Yauwa, barkanmu da sake kasancewa. Kamar yadda kuka gani, ba tare da ɓata lokaci ba, an rubuta affiliate marketing. So na san mutane da yawa suna ta jin labarin affiliate marketing, affiliate marketing. To affiliate marketing wata babbar harka ce a intanet wanda take kawo maƙudan kuɗi a ɗan ƙaramin lokaci. To menene affiliate marketing? Shi affiliate marketing kamar promoting ne ko kuma tallata kayayyaki a online da dai sauransu. Ko a Facebook, WhatsApp, Instagram, duk wata media dai da kake mu'amala da ita. To amma kafin ka fara wannan affiliate marketing ɗin, da buƙatar ka san menene affiliate marketing, kuma ka san ya ake affiliate marketing, sannan kuma da training ɗinsa. To amma ɗin affiliate marketing ba za ka same shi kyauta ba, saboda yake harkar tana kawo arziki sosai. Kafin ka samu ilimin affiliate marketing, gaskiya sai ka siyi class, online class. Yanzu ka san akwai sabuwar hanyar da aka fito da ita, kamar yadda ake biyan kuɗin registration na makaranta, haka ake biyan kuɗin registration na affiliate marketing. So domin son shiga wannan kasuwanci na affiliate marketing ka koya, to za ka iya duba ƙasan description na wannan bidiyon, za ka ga links. Za ka cike, za ka karanta abubuwan da za su koyar. A ciki akwai haɗa website, web development, web design, graphic design da kuma application development, sai kuma training akan affiliate marketing. Affiliate marketing ana samun arziki da shi. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Ga kaɗan daga cikin ɗaliban da aka ɗiba suka samu arziki kuma suke samun arziki akan affiliate marketing. Ka gan su nan, su Abubakar Shehu da dai sauransu. Akwai maza da mata. Saboda haka idan har ka siyi wannan links ɗin, daga baya za ka gode wa Allah kuma za ka gode wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki, saboda ya karya farashi ne ba kamar na kowane online class ba. So abun kamar department department ne a makaranta. Akwai ɓangaren web development in kana so, akwai ɓangaren haɗa application in kana so, akwai ɓangaren koyon haɗa bidiyo wanda suke son fara YouTube idan kana so. Ɓangare daban daban. In dai har ka shiga links ɗin da yake description, za ka iya biyan kuɗin wannan registration ba tare da damuwa ba. Ga waɗanda suka samu arziki suka dinga godiya. Wani ya siyi laptop, wani ya siyi waya, abubuwa dai daban daban. To shi affiliate marketing, wannan bidiyon dalilin da aka yi shi ana tallatawa ne saboda idan kana da buƙatar koyon wannan application ɗin ko kuma wannan kasuwancin, akwai links a ƙasa. Za ka shiga wannan links ɗin kai tsaye, zai kai ka fuskar da za ka zaɓi department ɗin da kake so. In web development ne, in KDP ne, Amazon Kindle da dai sauransu. To amma yanzu kamar yadda kuke gani, affiliate marketing da Sales Rocket ko kuma dai da dai sauransu su ne kan gaba akan kawowa kuɗi online. Saboda ga tabbaci nan ana nuna muku mutanen da suka samu arziki kuma suke samun arziki har yanzu, ko kuma in ce muna samu har yanzu. To saboda haka kai da kake kallon wannan bidiyon online, kada ka yi wasa da wannan damar. In ka ga dama za ka iya sa abokanka da dai sauransu. So wannan kaɗan daga cikin arzikin da ake samu a affiliate marketing. Sai wannan kuma aka ɗan yi taƙaitaccen bayani akan Amazon Kindle Publishing. Wannan shine dashboard na Amazon Kindle. Shi ma ka ga yadda ake samun arziki da shi. In dollar ake samun kuɗi. To saboda haka in kana da ra'ayi za ka iya siyan wannan class ɗin, amma kar ka yi losing ɗin wannan opportunity ɗin. A shawarce kenan. Bisalam.